إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 7 ga watan Shaban, watan 8, shekara 1442 hijira na manzo Allah sallama, wanda kuma ya yi daidai da 21 ga watan 3 shekara 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi, rana da muke karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muka karanta satin da ya gabata shine babi da yake magana akan la yustashfa'u billahi ala khalqihi, ba a neman ceto da Allah zuwa ga halittun shi, bi ma'ana ba a kamun kafa ga Allah zuwa ga wani halittan shi. Mun karanta ababen da ke cikin babin, abin da ya rage shine masail na babin. Ya ce fihi masail, cikin wannan babi akwai darussa kamar haka. Al'ula, darasi na farko, inkaruhu ala man qala nastashfi'u billahi alaika. Mun karanta yadda manzala sallama yayi inkari ga wanda ya zo ya ce da shi nastashfi'u billahi alaika. Muna karatu ne shafi na 585, shafi na 585. Ya ce mun karanta yadda manzala sallama ya yi inkari ga wanda ya zo ya ce muna neman kamun kafar Allah zuwa gare ka, suna tsani da Allah zuwa ga manzo Allah sallama. Annabi sallama sai ya ce da shi subhanallah, subhanallah. Manzo Allah ya ta maimaitawa har sai da aka fahimta a fiskan sahabbansa cewa hankalinsu ya tashi, don sun gane manzo Allah bai ji daɗin wannan magana ba. A ce Allah ne zai yi maka iso zuwa ga wani cikin halittun shi domin ka nemi wani abu a wurin shi. So wannan ya faɗa zuwa ga fiyayyen halitta manzo Allah sallama, so yaya kuma ga sauran halittu din? Ashe ba zai yiwu ba kenan ka nemi shafa'a daga Allah zuwa ga wani cikin halittun shi, ko da mala'ika ne ko da manzanni ne. Sai dai shi Allah Maɗaukakin sarki ana iya yin tsani da wani zuwa gare shi, ana iya yin tsani da wani zuwa gare shi.
Yace thaniya, abu na biyu, taghayyuruhu taghayyuran urifa fi wujuhi ashabihi min hadhihi al-kalima. Yace yadda manzala sallama ya canza nan take saboda kalmar da aka faɗa tana iya kaiwa zuwa ga shirka. So abinda manzala sallama kuma ya fi tsoratar da al'umman shi a kai shine abin da ya shafi shirka saboda haɗarinta. So don haka nan take fiskan manzala sallama ya canza, irin canjin da har aka fahimta a fiskan sahabbansa. Sahabban manzo Allah sallama in sun ga abu bai yi wa manzo Allah daɗi ba, to su ma nan take suke canzawa, saboda yadda suke ƙaunar manzo Allah sallama, ba sa son abin da zai ɗaga mishi hankali. So don haka da aka faɗi wannan kalma da take taɓa tauhidi, manzo Allah sai ya canza nan take. Sahabbansa nan take su ma sai suka canza, ba su ji daɗin tambayar da wannan ko kuma wannan magana da mutumin nan ya zo yana faɗinta ba. Shi ne ce urifa fi wujuhi ashabihi min hadhihi kalima, har aka gane hakan a fiskan sabon manzo Allah sallama. الثالثة, abu na uku, annahu lam yunkir alaihi qawlahu nastashfi'u bika ala Allah. Yace amma sai manzo Allah sallama bai yi wa mutumin inkarin cewa za mu kama kafanka zuwa ga Allah ba, muna kamun kafanka kai manzo Allah sallama zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ashe kenan ana iya tsani da mutum, a yi tawassuli da wani mutum saboda neman wani abu wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yaya ake yin tawassuli da shi mutum? Kamar yadda muka faɗa, dukkan abin da shari'a ya ambaci cewa wannan abun ana amfani da shi, to kuma shari'a sai dawo ya faɗi ga yadda ake amfani da shi ɗin, ga yadda ake amfani da shi. In shari'a ya tabbatar da cewa wannan abu na da albarka, to sai zai ce kuma ga yadda za ka nemi albarka. Ba wai in ya ce wannan abun ka yi amfani da shi sai barka ka je ka yadda ka ga dama ba. Wannan abun akwai albarka ciki, sai bar kowa ya yi tabarruki da shi yadda yake so, ba a sai shari'a ya gaya maka yaya ake yi. Hajarul Aswad sai da shari'a ya nuna muna yaya ake tabarruki da su. Su dutsen Arafa, tsayuwa akan shi ranar Arfa da yawan addu'o'i a kai, sai da shari'a ya gaya muna. Hatta shi Kaba sai da aka koyar da mu yadda za mu yi tsawafin shi, kuma da shi ne za ka samu albarkan wannan ɗaki. Hatta ruwan Zamzam sai da shari'a ya koyar da mu ga yadda za mu yi amfani da shi saboda samun albarkan da ke cikin wannan abin. So dukkan mutum in za ka yi iso da shi, kamun kafa da shi, to ana yi ne da addu'an mutumin. Wane ka roƙa min Allah Maɗaukakin sarki, ina da buƙata kaza, ina da matsala kaza. So ka yi kamun kafa da mutumin zuwa ga Allah. Sabon manzo Allah sallama suna kamun kafa da Annabi sallama, su zo su ce manzo Allah sallama ya roƙa musu Allah, Allah ya yi abu kaza. Wani bai da lafiya zai ce roƙa min Allah, Allah ya warkar da ni. An yi fari a zo a ce roƙa muna Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya shayar da mu ruwa. Har ma lokacin da Annabi sallama ya wafati, suka koma wajen baffan shi suka ce da mun kasance muna tawassuli ne da manzala sallama, yanzu kuma baya nan muka zo wurinka baffan manzala sallama, suna tawassuli da shi cewa shi yayi musu addu'a. So ba a tawassuli da zatin mutum, ba a yin tawassuli da zatin mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. So amma ana tawassuli da ababe da yawa, daga ciki akwai ayyuka na alkhairi, ayyukan mutum na alkhairi. Wannan nasosa sun tabbatar mana da shi cikin Alkur'ani da hadithai. Akwai hadithin mutanen da dutse ya rufe su cikin kogo, suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu dukkaninsu su uku. Akwai cikin Alkur'ani, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Tawassuli ne da kyakkyawan aiki. So don haka kana da wani aiki da ka san wannan aikin kana jin don Allah Maɗaukakin sarki kake gabatar da shi, to ran da kake da wata buƙata ko wata matsala sai ka roƙi Allah ka ce ya Allah, don aiki kaza da nike domin ka, ka biya min buƙata kaza. Ya Allah, don aiki kaza da nike yi don ka, ya Allah ka fidda ni daga cikin matsala kaza ko ka warkar da ni daga. So in wancan aikin kana yin shi don Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai amsa addu'anka.
Saboda ka yi tawassuli da aikinka. Wancan da dutse ya rufe su suka yi tawassuli, sai Allah ya amsa ya buɗe musu ƙofa kuma suka fita suka yi tafiyarsu. So don haka ana tawassuli da kyakkyawan aiki. Mutum shi ya fi kowa sanin kan kanshi, wani aiki kake don Allah ka fi kowa sani. In babu kuma kana shakka, to dama ba a karɓan addu'an da ake shakku. Baka da wani tsayayyen aiki guda ɗaya wanda kai kana da jin cewa tabbas don Allah ne ke yin wannan aikin. So lokacin da matsala ta faru ko kake da wata buƙata, shi aikin kansa kana kokonto a kan shi, don haka sai kai addu'a kana kamun kafa da aikin da kana shakka a kan shi. Sannan kuma addu'an ma kenan ta samu shakku. Sannan kuma manzo Allah ya tabbatar cewa Allah baya karɓan addu'an da babu yaƙini a cikinsa. In dai kana kokonto, to ba za a karɓi addu'anka ba. So don haka kenan bawa yana da bukatan tattalin kyawawan ayyuka wanda yake tsakanin shi kawai da mahaliccin shi, saboda ranar tashi alkiyama da kuma nan ma cikin rayuwar duniya. A nan ma cikin rayuwar duniya mafita ne, tsaro ne akan ka kyawawan ayyuka tsakaninka da Allah, kyawawan ayyuka tsakaninka da Allah. So don haka ana tawassuli da kyakkyawan aiki. Mun karanta a baya ana yi da sunayen Allah, ana yi da sunayen Allah. So don haka manzala sallama bai yi wa wannan mutumin inkarin cewa me yasa zaka ce kana kamun kafa da ni na yi muku addu'a zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ruwa ba. Sai manzo Allah ya masa inkari, me yasa zaka ce kana kamun kafan Allah zuwa gare ni in samar da ruwa? Annabi sallama har ya canza saboda wannan girman wannan magana. Arrabi'a, abu na huɗu, at-tanbihu ala tafsiri subhanallah. Yace mun karanta ma'anan subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wani abu da ya baka mamaki ko wani abu da baka ji daɗi ba, kana iya ambaton wannan kalma subhanallah, subhanallah. Alkhamisa, abu na biyar, annal muslimina yas'alunahu sallallahu alaihi wasallam al-istisqa. Mun karanta cewa ashe musulmai suna zuwa su roƙi manzo Allah sallama yayi musu addu'a domin a samu ruwa idan aka yi fari. Sai su zo su roƙi manzo Allah sallama ya roƙa musu Allah a samu ruwa. So don haka ya halatta ka sa wani ya yi maka addu'a wanda kake kyautata mishi zato, roƙe shi ya sa ka cikin addu'o'i. Amma hakan baya nuna kai ba za ka yi addu'a ba, saboda yana daga cikin kuskuren da da yawa mutane suke yi a yanzu. Su ba su yin addu'an, sai dai su dinga ba da contract na addu'a. Duk lokacin da yake da wani abu da yake so, sai ya je ya ɗauko gardawa, sai ya zo ya ba su kwangila, a shirya da su, a shirya. Wasu ma in ba daidaita ba sun yi tsada da yawa, zai iya barin su ya samu wasu masu arha arha. Sannan kuma wani buƙata yake nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki mai girma, kuma shi ba zai zauna ya addu'an ba, a sai ya hau babban motar shi ya tafi, yana da harkoki, ba zai iya zama ya gaya wa Allah damuwan shi ba. Cikin dare ma bai da lokaci, bacci yake har gari ya waye. Da sassafe sai dai kawai an tara almajirai a gidan su yi ta tilawa, su yi ta karatu. So kaga su almajirai kan gaba ta kai su sun yi tilawa, sun samu ladan tilawansu kuma an biya su. Saboda kansu suka ma karatu alkur'ani din ba ka yi. Allah Maɗaukakin sarki abinda yake nufi da addu'a a wajen bayi shine kaskantar da kai, ka koma zuwa ga Allah, ka nuna wa Allah baka da wani sai shi, ba mai yi maka sai shi, kuma a wurin shi kadai kake tsammanin wannan abun. So a nan ne sai Allah ya biya maka wannan buƙata din. Ba a girman kai. Shi yasa aka ce muna in an yi fari mutane suka rasa ruwa, in ruwan saman nan bai dawo ba, so za a halaka, dabbobi za su halaka, za a rasa abinci, mutane ma za su halaka. So don haka sai a fita roƙon ruwa, sai a fita roƙon ruwa. Shine ake kiransa alghaith, wannan ruwan agaji, ruwan da Allah yake kawo na agajin gaggawa, saboda in babu shi za a halaka. So lokacin da za ku fita, tunda kuna da tsananin buƙata, aka ce kar ku sa tufafin ku mafi kyawu, a ka nemi mai arha, a juya tufafin, a tafi da kafa, duk ababe wanda yake nuna kankan da kai zuwa ga Allah saboda amsa muku bukatunku. So don haka wanda yake son a taya shi da addu'a ya halatta, zai iya baiwa wanda yake ganin in ya taya shi da addu'a yana kyautata mishi zato, sannan kuma shi ma sai ya dukufa wajen yin addu'a ɗin da kanshi.
Sai ya dukufa wajen addu'a da kanshi. So wannan su ne ababen da yake cikin babi din. Babi na gabe ce babu ma ja'a fi himayatin nabi sallallahu alaihi wa sallama himat tauhidi wa saddihi turuq shirki. Wannan babin shi kuma zai muna bayani yadda manzala sallama ya kai matuƙa wajen baiwa katangar tauhidi kariya. Duk abin da zai taɓa tauhidi, to manzala sallama yana ba shi kariya, baya yadda da abun, da toshe dukkan wata hanya da za ta kai ka zuwa shirka. Ba sai shirkan ba, a watakila shirkan na da nisa kilomita kaza, amma ka ɗau hanyar da in an barka za ka isa wurin, to annabi sallama sai ya hana ka, ba zai barka akan wannan hanya ba inda hanyar za ta kai ka zuwa ga shirka. So wannan shine abin da babin zai magana akai, fi himayatin nabi sallama himat tauhidi wa saddihi turuq shirk. An Abdullah ibn Shikhkhir radiyallahu an قال انطلقت في وفد بني عامر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا أنت سيدنا، فقال السيد الله تبارك وتعالى. قلنا وأفضلنا فضلا وأعظمنا طولا، فقال قولوا بقولكم أو بعض قولكم ولا يستجرينكم الشيطان. رواه أبو داود بسند جيد. Wannan hadithan karbo shi daga Abdullahi bin Shikhkhir, Allah ya kara mishi yadda. Qala ya ce in talaqtu fi wafdi Bani Amirin, ya ce na tafi a cikin wata tawaga na Banu Amir ila Rasulullah sallama, zuwa ga manzo sallama. Wafdu Bani Amir sun taho wajen manzo sallama shekara ta 9 bayan hijira, lokacin da aka yi fatahi, lokacin kungiyoyi da yawa suna ta zuwa a tawaga-tawaga suna shiga addinin Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ishara gare shi cikin suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. So lokacin jama'a suna zuwa ƙungiya ƙungiya. So wayannan Banu Amir suka taho tare da wannan mutumi a cikin su, Abdullahi ibn Shikhkhir, suka zo wajen manzo Allah sallama. Fa qulna, lokacin da suka iso ya ce sai muka dora cewa anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Faƙala, sai manzo Allah ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, ya ce Allah shine shugaba. As-sayyidullah, Allah shine shugaba. Sun zo suna yaba manzo Allah sallama, sai suka yi amfani da wannan kalma anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Sai manzo Allah ya dakatar da su, ya ce Allah Maɗaukakin sarki shine shugaba. So me haka yake nuna? Ya nuna manzo Allah sallama ba shugaba ba ne? A manzo Allah shugaba ne. Hadithai da yawa sun inganta cewa Annabi sallama shi ma sayyidu waladi Adam, kamar yadda ya faɗa cikin wani hadisi, ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ‘ya'yan Adam ranar alkiyama, ranar da za a tara mutanen farko da na ƙarshe. Manzo Allah sallama shine shugabansu, saboda shi yake da shafa'atul uzma a wannan ranar, ceto mafi girma. Shi yake da liwa'ul hamd, tuta ta yabo wacce manzanni ne za su taru a ƙarƙashin wannan tuta. Manzala sallama yana jagorantar su, shine shugabansu, shine zai tsaya a madadin halittun Allah gaba ɗaya ya nema musu ceto cewa Allah ya yi hisabi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale kowa. So don haka shine shugaba a wannan rana ɗin. Amma manzala sallama sai ya dakatar da su saboda wannan kalma da suke faɗi cewa anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. To amma sai dai wajen yi musu mayar musu da martani, manzala sallama sai bai ce sayyidukumullah, shugabanku shine, sai ya ce as-sayyidullahu, as-sayyid bil itlaq, kalma a sake take. So daman kuma ba a faɗin ita wannan kalman a sake zuwa ga wani sai Allah Maɗaukakin sarki, saboda Allah shine shugaba na gaba ɗaya. Kamar yadda baya muka karanta abin da ya shafi su sarkin sarakuna ko qadil quda, mun karanta wannan babin. So haka in ka ce as-sayyid, to shugaba ne wanda dukkan wani abu yana dawowa ƙarƙashin shugabancinsa. Amma in ka ce sayyiduna, shugabanmu, so wannan ya keɓanci waɗansu ne, an saka ƙaidi a cikin abu. Ya halatta shugabanmu, shugaban wuri kaza, shugaban ɓangare kaza, shugaban ƙungiya kaza, ya halatta. To amma me yasa manzala sallama duk da ya halatta faɗin cewa manzala sallama shine shugaba, Sai ya dakatar da su, saboda sun zo ne suna kodawa a gaban shi. In ya bar su sai su shige wurin, sai su faɗi abin da ya wuce wannan kalma ɗin. So don haka sai ya dakatar da su. So wannan kenan wata ƙofa ce idan ka bari ai ta yabo da kodawa sai a wuce kuma gona da iri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba shine Allah Maɗaukakin sarki. Kulna, ya ce sai muka ce wa afdaluna fadlan, kuma kai ne mafificin mu wajen falala, kafi kowa falala ya manzon Allah. Wa a'zamuna tawlan, sannan kuma kafi kowa wajen at-tawl. At-tawl yana ɗaukan ma'anan girma, girma, kamar yadda cikin suratul Ghafir Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shadidil iqab ko ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhi tawli. Allah shine dhi tawl, ma'abucin girma. Sannan kuma at-tawl alqur'ani ya sake amfani da shi a wani waje akan dukiya, wanda yake yana da wadatan dukiya da yawa. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanat. So at-tawl suna yaba manzo Allah sallama, kai ne mafificin mu wajen falala, sannan kuma kai ne mafificin mu wajen girma da wadata. Fakala, sai manzo Allah sallama ya ce qulu bi qaulikum, ya ce ku dinga faɗa da maganganunku, aw babu qaulikum, ko ku dinga faɗan waɗansu cikin maganganunku. Wala yastajriyannakum ash-shaytanu, kada ku bar shayɗan ya zamar da ku, kada shaiɗan ya gudanar da ku, kada ku bari shaiɗan ya yi wasa da ku. Bi ma'ana ku dinga kiyaye maganganun da za ku dinga faɗa. Manzo Allah sallama ya tsawatar da su. Me yasa? Saboda wayannan kalmomi da suke faɗa dukkanin su haka suke. Manzo Allah sallama shine mafificin halittan Allah gaba ɗaya wajen falala. Sannan kuma manzo Allah sallama shine shugaban halittun Allah gabaki ɗaya hatta ranar tashin alkiyama. So amma na faɗin wayannan maganganu suna ta yabo a gaban shi, sai Annabi sallama ya dakatar da su. Saboda me yasa? Abinda Annabi sallama ya fi son ka yabe shi da su kalmomi ne guda biyu: Abdullahi wa rasuluhu, ka ce mai bawan Allah sannan kuma manzon Allah. So wayannan su ne kalmomi wayanda suke manzon Allah sallama ya fi son ka yabe shi da su. Annabi sallama shine mafi kankan da kai, shine mafi kankan da kai cikin halittun Allah, kuma shine mafi girma a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wa an Anas radiyallahu an anna nasan qalu ya Rasulallah ya khairana wa ibn khairina wa sayyidana wa ibn sayyidina, faqala ya ayyuhan nasu qulu biqawlikum wala yastahwiyannakum ash-shaytanu ana Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allahu azza wa jal. Rawahu an-Nasa'i bi sanadin jayyid. Wannan hadisi shi man karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, ya ce anna nasan, wasu mutane, qalu, suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ya khairana, ya mafi alkhairin mu, wa ibn khairina, ya dan mafi alkhairin mu, wa sayyidana, ya shugaban mu, wa ibn sayyidina, ya dan shugaban mu. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu bi qaulikum, ku dinga kiyaye maganganunku, wala yastahawiyannakum ash-shaytanu, kada shaydan ya fisge ku, kada shaydan ya janye ku. Ana Muhammadun, ni ne Muhammad, Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon Allah. Ma uhibbu an tarfa'uni, manzo Allah ya ce ni fa bana son ku ɗaga ni fauka manzilati allati anzalani Allah, sama da fauka manzilati allati anzalani Allah, sama da masauki ko sama da matsayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye ni. Manzo Allah ya ce kada ku kai ni sama da wannan wuri. Duk da daraja ta manzo Allah sallama, wanda aka yi Isra'i da Miraji da manzo Allah sallama, suka tafi tare da mala'ika sama ta ɗaya har zuwa suka wuce sama ta bakwai, suka tafi Sidratul Muntaha, magarya ta tikewa. Mala'ika ya ce to a nan ne boda, ba halittan da ya taɓa shige wannan wuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in mun iso ka wuce. Shi mala'ikan zai tsaya, ba zai wuce wurin ba. Manzo Allah ya shige.
Annabi sallama ya shige har ya je karɓo muna wayannan salloli guda biyar. Salloli guda biyar wanda a ciki ne malamai ke tattaunawa ya ga Allah ko bai ga Allah ba da ya wuce yayi wannan tafiya. Wasu daga ciki suka ce ya ga Allah, kamar irin su Abdullahi ibn Abbas ko Aisha, da wasu ciki suka ce a manzo Allah sallama bai ga Allah ba, saboda Allah ya ce la tudriku al-absar wa huwa yudrikul absar, gannai ba sa iya ganin Allah, shi Allah ne kadai yake iya riskan gannai, ba mai iya ganin sa cikin halittan shi sai a gidan aljanna. So don haka bai ga Allah ba. Har ma wani riwaya ya nuna an tambaye shi yake cewa nurun nurun anna arahu, ya ce haske ne kawai a wurin, haske mai yawa, ta ya za a yi na gan shi? So da haka mallu shahid da shine wannan matsayi ne na manzo Allah sallama a wurin Allah madaukakin sarki. So amma duk da haka manzo Allah sallama yana kankan da kai kuma yana hana kada a yi guluwi dangane da al'amarin shi, saboda akwai al'ummomin da suka riga wannan al'umman zuwa, wasu sababin manzanninsu suka halaka, sun yi guluwi, suka ɗaga darajar manzannin har suka kai shi matsayi na Allah, wanda kuma idan kai ƙasa da matsayin suna gaba ka son manzon ne, kana faɗa da shi ne. So don haka kuma sai suka halaka a sababin wannan. So shi yasa sai manzo Allah sallama lokacin da wayannan mutanen suka zo suna cewa ya Rasulallah, ya khairana wa ibna khairina wa sayyidana wa ibna sayyidina. Fakala manzo Allah ya ce ayyuhan nas qulu bi qawlikum, ku faɗi maganganun da za ku iya, wala yastahwiyannakum ash-shaytanu, kada shaytan ya fisge ku. Yace ni ne Muhammad dan Abdullahi, ni ne Muhammad Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon Allah, ba na son ku ɗaga ni sama da matsayin da Allah ya ajiye ni. Allah Maɗaukakin sarki shi yasa a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani yana ambaton manzo sallama sai ya ambace shi da suna na cewa bawan shi, kamar yadda ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana, sai ya ce ala abdihi. Duk da Allah zai iya cewa ala rasulihi, tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala rasulihi, amma sai ya ce ala abdihi, akan bawan shi, saboda tabbatar da wannan sifa ga manzo Allah sallama. Haka na a cikin suratu Isra ko yake cewa subhanalladhi asara bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyan dare, sai ya ce bi abdihi, da bawan shi. Wa yake nufi? Manzo Allah sallama. Yace fa auha ila abdihi ma auha. Haka nan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, sai ya ce ala abdina, ala abdina, akan bawan mu. Duk wa yake nufi? Manzo Allah sallama. So ashe don haka shi yasa ka ce kalmomin da manzo Allah ya fi son ka yabe shi da su shine ka ce mishi bawan Allah kuma manzon Allah, saboda a cikin wayannan kalmomin kai akwai daidaituwanka akan hanyar shiriya, kuma dama shi yake nema maka. In ka ce da shi Abdullahi bawan Allah, so yanzu ka zamanto ba kamar Nasara ba, su ba su yadda manzon su bawan Allah ba ne, su suna ganin manzon su ɗa ne ga Allah ko kuma ma Allah ne mai zaman kanshi. Idan ka ce da shi kuma manzon Allah, to yanzu ka zamanto ba kamar Yahudawa ba, su kuma cewa suka yi manzon su makaryaci ne ba annabi ba ne. So kai ka karɓi manzancin kuma ka girmama shi cewa matsayi na manzo ne daga Allah, sannan kuma shi bawa ne na Allah, baya da sifa na Allahntaka. So wannan shine umma wacce take tsaka-tsakiya, ta ajiye manzanninta a matsayi mafi girman matsayi da Allah ya ba su, sannan kuma bata kore musu manzancin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shi ba. Fi masail, ababen da ke cikin babin al'ula na farko, tahdhirun nasi min al-ghuluwi, akwai tsoratar da mutane dangane da wuce gona da iri. Kar ka wuce gona da iri, ba yawan abu ake nema a wurinka ba, tsayawa yadda aka umurce ka, ka tsaya daidai yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ka. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kar ku wuce gaba da Allah da manzon shi. A athaniya, abu na biyu, ma yanbaghi an yaqula man qila lahu anta sayyiduna. Yace ashe mun ji abin da ya kamata duk wanda aka ce masa ya shugabanmu ga abin da ya kamata ka faɗa. Mun karanta cewa faɗin ba haramci ba ne ko, in dai an sa kaidi, in dai an sa kaidi, shugaban wuri kaza, shugaban to, amma in wani ya zo yana koɗa ka a gaban ka, kar ka yadda da wannan koɗawa ɗin. Shine abin da shari'a yake koyarwa, ka kore mishi, ka mai da girma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya.
Ana ba mu kitsa ta Annabi Musa, a ce dalilin tafiyan shi neman ilimi shine Allah an tambaye shi waye mafi sanin cikin mutanen ƙasa, sai ya ce shi ne. Saboda bai ce Allah ba, shi yasa sai aka ba shi wannan assignment cewa to yanzu ya tafi ga aiki, akwai wani ya fisa ilimi, ya je nemo shi, kuma bayan ya nemo shi ga abin da ya koya na darasi a wurin shi. Ga kissar Annabi Sulaiman da Ifrit. Abin da ya sa Ifrit bai samu zuwa da gadon Bilkisa ba saboda bai mai da al'amari zuwa ga Allah bai, sai ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin. Shi yasa Annabi Sulaiman kawai sai ya addu'a ma gadon ta zo kamin kyaftawar ido. So don haka dukkan abi na bawa ana so ya mayar da shi zuwa ga Allah. So kenan a ƙarƙashin wannan za mu yi fahimtar babu kyau irin wayanda suke zuwa su yi ta yabon mutum haka kawai ya zamanto shine sana'a, kai ta yabon mutum da abin da yake daidai da ba daidai ba ya zamanto maka. Cikin wani hadithi ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce uhusu turaba ala wajhil maddahina, ya ce ku watsa ƙasa a fiskan wanda suke yan yabo, kawai su su yi ta koda mutum in suka zo gaban shi, kai ne wani, kai ne shu, kai ne kai, na'am, ai ta yaba shi kawai. So wannan shari'a bai yadda da shi ba. Babu laifi ka yaba mutum da ayyukansa na alkhairi, babu laifi, musamman a bayan shi, ko da kuma ya samu labari, ko da kuma ya ji ka faɗi alkhairinsa sai ya ji daɗi, baya lalata wancan aikin alkhairin, saboda ba don haka yayi ba, baya shiga cikin babin riya. A yabe ka da aikinka na alkhairi ka ji daɗi akan wannan baya lalata, sai dai in ka yi daman don a yabe ka. So wannan shine abin da kaɗai yake shiga. So don haka manzo Allah sallama shi sayyidu waladi Adam, shugaba ne na bani Adama gabaki ɗaya. So amma duk da haka ya hana a ta yabonsa da wayannan kalmomi a ciki. Amma a babin karatu hadisai da yawa sun tabbatar mana cewa shi shugaba ne. So amma in muka ɗauka hatta salati da manzala sallama ya koyar da kansa, babu inda ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Babu, manzo Allah bai koyar da wani salati kamar haka ba, ba wanda ya tabbata Allahumma salli ala sayyidina, sai dai Allahumma salli ala Muhammad. Haka ne sallama yake koyar da mu, wa ala ali Muhammad. So don haka wannan babi abin da yake ƙoƙari shine toshe kofofi na shirka. Qauluhu, faɗin sa, la yastajriyannakum ash-shaytanu ma'a annahum lam yaqulu illa al-haq. Yace sannan kuma mu ga faɗin da manzo Allah ya ce la yastajriyannakum ash-shaytan, kada shaytan ya rinjaye ku. Yace kuma duk da ma'a annahum lam yaqulu illa al-haq, duk da kuma abin da suka faɗan gaskiya ne, matsayin haka yake na manzo Allah sallama, haka ne, shine shugaba, shine mafifici, shine mafi alkhairin al'umma. So amma kuma manzo Allah sallama ya hana su, ya ce kada shaidan ya ribace ku. Me annabi sallama ya koyar da su? Sai ya ce musu as-sayyidullah, ya maida abu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Arabi'a, abu na huɗu, qauluhu ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati. Yace sannan babu ya koyar da mu faɗin manzo Allah ya ce ban son ku ɗaga ni ku kai ni sama da matsayi na da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye ni. Manzo Allah sallama yana da matsayi na koli, amma duk lokacin da ka kai shi siffan Allah ko matsayin Allah, to kuma ka wuce inda Allah ya ajiye shi, ka wuce inda Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. Allah yana cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Allah ya ce dukkan wanda ya ce inni ilahun min dunihi, ni ma abin bauta ne banda Allah, cikin mala'iku ko manzanni ko annabawa, Allah ya ce fadhalika najzihi jahannam, to wannan sai mun saka mishi da wutar jahannam. Kadhalika najzi zalimin, Allah ya ce kuma haka muke sakamako da azzalumai. Ana nufin babban zalunci shine shirka. Dukkan wanda ya shirka to sakamakon shi da wutar jahannam. Sannan idan Allah madaukakin sarki ya gargaɗi mala'ikunsa gaba ɗaya da manzanninsa cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam, to yaya kuma ga wanda ba mala'ika ba ko kuma ba annabi ba? So wannan su ne ababen da babin ya koyar da mu. Babin kuma bai hana yabon manzo Allah sallama. A'a, yabon manzo Allah sallama dole ne, shine kuma shugaba. So amma me yake tsoratar da mu a wajen yabon? Kayi da ilimi, ka faɗi kalmomin da suka dace, ka faɗi kalmomin da suka dace. Kar ka bashi siffa ta Allah Maɗaukakin sarki, Allah baya yarda da wannan. Babi na gaba, Ya ce babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Wannan babin shi kuma zai muna magana kan wannan aya da take cikin suratul Zumar, kuma shine babi na ƙarshe a cikin wannan littafi da ya buɗe, shine babi na ƙarshe a cikin wannan littafi. Yace babin yana magana ne akan wannan ayan wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmama shi, ba su ba Allah darajar shi haƙiƙa yadda Allah ya cancanci wannan matsayi ba su ba shi. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, Allah ya ce alhali ƙasa ga baki ɗayanta damƙa ce guda a wurin Allah rana alkiyama. Wasamawatu matawiyatun biyamini, sammai ga baki ɗaya ababen naɗewa ne da daman shi Allah Maɗaukakin sarki. An ibn Mas'ud radiyallahu an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yadda. Kala ya ce ja'a habrun min al ahbari ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wani malami cikin malaman ahlul kitab ya zo wajen manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faƙala sai ya ce ya Muhammad, ya ce ya Muhammad. Sabon manzo Allah ba sa kira Nabi sallama da haka, ba sa ce mishi ya Muhammad, sai da ya Rasulullah ko kuma ya Nabi Allah. Bal ma Allah madaukakin sarki ya hana dukkan musulmi kiran shi haka. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Allah ya ce kar ku dinga kiran manzo Allah, ku sanya kiran shi a tsakaninku yadda kuke kiran junanku. Yadda zaka ce ma abokinka Musa ko Idi ko ka ce manzo Allah Muhammad, haka Allah ya ce a'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Duk da wasu sun fassara shi ma da ayan yana ɗaukan ma'anan kuma idan manzo Allah ya kira ku shi ma kar ka ɗauka kaman kiran da ɗan uwanka zai maka ne. Dukkan ma'anan biyu kuma suna shiga ƙarƙashin ayoyin, saboda wani aya ya karfafi wancan ma'anan da cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. So da haka kar ku sanya kiran manzo Allah tsakaninku Muhammad, a'a, ku ce da shi ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Abul Qasim, kalmomi na girmamawa. So da haka duk inda ka ji ya zo cikin hadisi wani ya zo yana cewa ya Muhammad, so za ka samu ba sahabi ba na manzo Allah ko kuma mutumin ƙauye ne. In musulmi ne to daga ƙauye yake. Wannan Bayahude da ya zo ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, inna najidu anna Allah yaj'alu samawati sab'a ala isba'in. Yace mu mun samu a littafin mu cewa Allah madaukakin sarki zai sanya sammai guda bakwai akan yatsan shi guda, wal ardina ala isbi'in, zai sanya ƙasa ta duniya gaba ɗaya kan yatsansa guda, washajara ala isba'in, hakanan kuma zai sanya itatuwa dukkan itace na duniya tsirrai akan yatsa guda, wathara ala isba'in, hakanan kuma zai sanya ita ƙasa da faɗinta gaba ɗaya kan yatsa guda, wasa'iral khalqi ala isba, zai sanya sauran halittu kuma gaba ɗayansu akan yatsa guda. Fa yaqulu, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne sarki, anal malik, ni ne sarki. Fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallama yayi dariya hatta badat nawajiduhu, har sai da turamen haƙwaran shi suka bayyana, hasken ya bayyana, tasdiqan liqawlil habri, saboda gaskata maganan wannan malamin ahlul kitab. Thumma qara'a, sai manzon Allah ya karanta wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Sai annabi sallama yayi supporting wancan magana na cikin littafin ahlul kitab da wannan aya daga cikin ayoyi na alqur'ani mai girma, daga cikin ayoyi na alqur'ani mai girma. So da farko wannan yana nuna muna cewa ashe ababen da ke cikin littattafai na ahlul kitab, Injila ko Attaura, Old Testament ko kuma New Testament, ba dukkan su ba ne ababen da yake ba daidai a ciki ba. Don haka baya halatta ga musulmi ya wulaƙanta su, sannan kuma baya halatta ga musulmi ya yi zagi zuwa gare su. Yanzu ga wani ya zo cikin Ahlul kitabi ya karanta wata aya cikin littafin su, manzo Allah ya karanto ayan alkur'ani ya goyi bayanta, sannan kuma ya yi dariya har farin haƙorin shi ya bayyana. Abdullahi Abbas yake cewa tasdiqan liqaulil habri, saboda gaskata maganan wannan malami na Yahudu. Abinda ayar yake nuna muna shine girman Allah Maɗaukakin sarki. Wa fi riwayatin Muslim, a cikin wata riwaya ta Imamu Muslim yake cewa wal jibala wash shajara, Da duwar wasu da itatuwa, ala isba, zai dora su a yatsa guda. Thumma yahuzzuhunna, sannan sai Allah ya jijjiga su, ya girgiza su. Fa yaqulu, sai ya ce: anal maliku, ana Allahu, ni ne sarki, ni ne Allah. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a riwayar Imam al Bukhari, yaj'alu samawati ala isba, zai sanya sammai akan yatsa. Wal ma wathara ala isba, zai sanya ruwa na duniya gaba ɗaya da kuma ƙasa akan yatsa. Wasa'ir al khalqi ala isba, sauran halittu gabaki ɗayansu akan yatsa. So wannan shi ma riwaya ce wacce take kwatankwacin wancan riwaya. Wali Muslimin, haka na a riwayar Imamu Muslim, an Ibn Umar marfu'an, daga Abdullahi dan Umar daga manzo Allah sallama, yatwi Allahu samawati yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce Allah zai nade sammai ranar tashin alkiyama. Thumma ya'khudhuhunna bi yadihi al-yumna, sai Allah ya riƙe su da hannun shi na dama. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce: anal maliku, ni ne sarki. Ainal jabbarun, ina kangararrun sarakuna, ina waɗanda suke tinƙaho da sarauta. Ainal mutakabbiruna, ina waɗanda suke masu girman kai, wanda suke ji da isa. Thumma yatwi al-ardina sab'a, sannan sai kuma Allah ya naɗe ƙasai guda bakwai. Thumma ya'khudhuhunna bishimalihi, sannan kuma sai ya riƙe su da hagun shi. So a wajen bishimalihi, malama hadisi suka yi maganganu da yawa, suka ce wannan ƙarin bishimalihi ƙari ne shaf, babu shi a cikin sauran riwayoyi, saboda an ce a wani hadisi ya zo kilta yadaihi yumna, dukkan hannayen Allah dama ne, kuma ba hannu ne kalan na ɗan adam ba wanda ya dace da shi. Thumma yaqulu, sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce: anal maliku, ni ne sarki. Ainal jabbarun, ina kangararrun sarakuna wanda suka yi ji da mulki. Ainal mutakabbiruna, ina masu girman kai wanda suka yi ji da isa. Shine limanil mulkul yawm, ko limanil mulkul yawm, Allah zai cewa ke da mulki a yau. Al-mulk, mallakan komai, ba wai ka tuna sai sarkin garin ku ko na angonku ba. Abinda ake tambaya, in kana da ko takalmi ne ka fito ka ce kai ne. Ai in kana da takalmi kai ma kayi mallaka kenan. So a ranar ko takalmi babu, shi yasa ka tashi tsirara. Ina rigar ka baka san inda take ba, ina takalman ka babu, balle gidanka ba haka gano inda yake ba. Wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayan ka dangane da duwar wasu, Allah ya ce ka ce za a nike su ne nikewa, za su zama gari ranan. Faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa. Allah ya ce sai a bar duniyan ta zama qa'an, fili ne kawai, farfajiya, safsafan, a shimfiɗe, la tara fiha iwajan wala amta. Allah ya ce ba za ka ga ko tudu da gangare ba, flat ne kawai, ba tudu ba gangare. So ba maganan gida kenan, ba ka da komai ranan. So da haka Ubangiji zai ce shine sarki, shine Allah, ina kuma wani mai mulki, ina masu girman kai. Warwiya, an ruwaito an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce: masamawatu saba wal arduna sab'u fi kaffi rahmani illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Yake cewa sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai gabaki ɗayansu a cikin hannun Allah mai rahama, ya ce ba su shige kamar ƙwayar komayya a hannun ɗayanku ba. Ƙwayar komayya wata ƙwaya ce da watakila sai ba za ka yi ganinta da idonka ba, sai ka sa na'ura, sai ka sa na'ura za ka ganta. So haka sammai bakwai da ƙasai bakwai gaba ɗaya ba za su ganu ba a hannun Allah Maɗaukakin sarki, ba irin hannunmu ba, irin hannun da ya dace da shi ba su ganu ba. Kamar yadda ƙwayar komayya a hannunka ba za ta ganu ba sai an saka na'ura a ganta. Wa qala Ibn Jaririn, Ibn Jarir yake cewa: haddathani Yunus, Yunus ya bani labari. Akhbarana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ba mu labari. Qala, ya ce, qala Ibn Zaid, Ibn Zaid ya ce, haddathani abi, babana ya bani labari. Qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: masamawatu sab'u fil kursi, ya ce girman sammai guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya in ka kwatanta da al-kursiyu, kujera ta Allah, illa ka darahima sab'atin ulqiyat fi tursin, ya ce ba su shige Dirhami guda bakwai ba da za a watsa su a cikin turs, kariya, garkuwa, ba su wuce wa'yannan ba. Qala, ya ce wa qala Abu Dharrin, Abu Dharr ya ce radiyallahu an, Allah ya kara mishi da, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa mal kursiyyu fil arshi, ya ce matsayin alkursiyun kuma a al'arshi bai shige illa ka halqatin min hadidin, face kaman zobe na bakin ƙarfe, ulqiyat baina zaharai falatin min al-ardi, a jefa shi a wani farfajiyan daji na ƙasa. A ɗauki dirha a zoben bakin ƙarfe a jefa, a ce ka je ka nemo shi a cikin daji, za ka yi ni kana nema. To haka nan alkursiyu da za a jefa shi a ƙarƙashin al'arshi, sai ka yi ni kana neman shi, ya ɓata. Su kuma sammai bakwai da ƙasai bakwai, in za ka jefa su ƙarƙashin alkursiyu, su ma sai su ɓata, kai ta nema ka rasa. So wannan duk yana nuna muna girma Allah Maɗaukakin sarki. Wani bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, qala, ya ce baina sama'id duniya, tsakanin saman duniya, wallati taliha, da saman da take binta, 500 amin, tafiyan shekara 500. Wa baina kulli sama'in wa sama'in, tsakanin kowace sama da sama, 500 amin, tafiyan shekara 500. Wa baina sama'i sabi'ati, tsakanin sama ta bakwai, wal kursiyu, kamin ka isa inda al kursiyu yake daga sama ta bakwai, 500 amin, tafiyan shekara 500. Sannan kuma wa bainal kursiyyi wal ma'i, tsakanin al kursiyu da wani ruwa, wani kogi da ke can saman sammai, 500 amin, shi ma tafiyan shekara 500. Wal arshu fawqal ma, shi kuma al'arshin Allah yana saman wannan ruwa din ne, yana saman wannan ruwa. Wallahu fawqal arshi, shi kuma Allah yana saman al'arshi. La yakfa alaihi shay'un min a'malikum, kuma babu abin da ke buya a gare shi daga cikin ayyukanku. Babu abin da ke buya a gare shi daga cikin ayyukanku. Daga duniya zuwa sama shekara 500, sama ta ɗaya zuwa ta biyu haka har ka isa wannan. Sannan daga ta bakwai ne kamin ka isa indal kursi tafiyan shekara 500. Daga alkursiyu kamin ka isa inda ruwan yake tafiyan shekara 500. Wani riwaya gaba zai zo ya gaya mana shi kuma ruwan daga ƙasan shi kamin ka bulla a saman shi tafiyan shekara 500. In ka bulla a nan ne al'arshi yake, shi kuma Allah yana sama al'arshi, amma kuma ya san duk abin da kuke yi na motsi. So inda Ubangiji ya bambanta, shi yasa idan ka ce zatin Allah na tare da kai duk inda kake, to baka san Allah ba ne. Kana nufin sai ya zo nan sannan ya san me muke yi, kamar yadda ɗan adam yake. Yanzu yana nan cikin masallacin, abin da ke faruwa a class can ba zan iya sani ba sai na fita na je. Me ya farar da haka? Gajiyawa. So amma shi kuma Allah yana sama al'arshi, amma yana ganin bayinsa gaba ɗaya, ba abin da ke ɓuya, hatta waswasin zuciyarka yana jin shi. Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, ya san abin da ranka ke waswasi, balle maganarka, balle maganarka. Daga sama al'arshi, motsin tsutsa da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai a tsakankanin duwatsu in ta yi, Ubangiji yana jin ƙarar motsinta, ballantana abin da ka furta, abin da zuciyarka ya waswasi da shi. So wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah yana sama al'arshi, la yakhfa alaihi shay'un min a'malikum, ba abin da ke ɓuyan mishi na cikin ayyukanku. Saboda lokaci za mu takaita akan wannan hadisi insha Allah ta'ala. Wani satin Allah ya kai mu sai mu karasa, bai shige hadisi ɗaya ko biyu ya rage muna ba a cikin littafin na Kitabut Tauhid ga baki ɗayan shi. So wannan babi da yake rufe muna ƙofa da shi, saboda ya ta buɗe babuka da suke magana akan Allah Allah. So daga ƙarshe ana buƙatan ka san yaya girman Allah Maɗaukakin sarki yake. Yana daga cikin kuskure da bawa zai yi shine ya lalata mu'amala tsakaninsa da mahaliccin shi, a wayi gari ranar da babu ƙofan gyara. Allah yake cewa ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Allah ya ce ya kai mutum, me ke rudinka kake barin Ubangijinka wanda yake alkarimu, mai karamci? Ma gharrak, me zai ruɗe ka? Me a cikin duniya wanda zai ruɗe ka? Wane ne kake nema wanda ya fi Allah Maɗaukakin sarki a wurinka? Komai zai baka. Shi ma yake kiranka ka zo ka nema ya baka, shi ya fi ka son ya baka. So don haka in ka riƙe Allah Maɗaukakin sarki, ka dogara da shi, ka yadda da shi, ka nema a wurin shi, To kuma za ka so haɗuwa da shi ranar da mala'iku za su zo karɓar ranka suna maka bushara. A ranar za ka fi kowa son haɗuwa da Allah, kamar yadda Annabi sallama yake cewa: man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'a. Duk mai son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'a. Duk wanda bai son haɗuwa da Allah, Allah bai son haɗuwa da shi. Aisha sai ta tambayi manzo Allah, ta ce ai muna gudun mutuwa manzo Allah. Ya ce ba shi ake nufi ba. In mutum zai mutu mumini, mala'iku za su zo suna mishi bushara, ana nuna mai masaukin shi, sai dinga Allah Allah a karɓi ran, yana son ya haɗu da ubangijinsa. So wannan shine abin da bawa ya kamata ya lizimci Allah Maɗaukakin sarki, ya gyara mu'amalolin shi da Allah Maɗaukakin sarki saboda ya rabauta. Ababen da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukaki ya gafarta mana, ya nuna muna daidai ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.